الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To wannan dai huɗuba za mu ta wannan sati, kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, ce a Sheikh Malam Zakariya ya asasa, muna addu'a Allah ji malam. Dama tana tsara abubuwa na kowane sati a irin abin da ya dace da wannan sati din. Saboda haka wannan sati abin da aka ittifaki a kai shine kiran mutane akan su bi sunna, su bar ainihin aikata duk abin da ba sunna ba, na bidi'o'i sabbi da tsoffi gaba ɗaya. An yi kashedi akan a gujewa wannan ainihin bidiyoyi din, musamman ma abubuwa da za a zo a yi ta yi akan cewa musulunci ne, alhali Annabi sallallahu alaihi bai zo da shi ba, bai zo a Qur'ani, bai zo a hadisi, mutanen kirki ba su aikata wannan aikin ba. To ba ta yadda za a yi kuma ya zama na sunna ne, ba dama samu lada. Sharaɗi ne aikin lada sai abin da ya zo daga Qur'ani da hadisi. Malaman fuqaha da suka yi bincike suka istinbadin su a cikin ainihin wato hadisai. To wannan musamman ma abin da ya shafi maulidi da ake yi a yanzu, wanda yan ɗariƙu suke yi, wanda suke an tarayya gaba ɗaya a cikin wannan ɗariƙun. Yan Tijjaniya suna yi, yan Ƙadiriya su ma sun shiga yanzu suna yi, Shi'a dama sun rasa yadda za su, inda za su fake su yi, su ma sun shiga cikin wannan matsala. Da sauran mutane yan gargajiya waɗanda ba san addininsu ba, ba san addini ba, suna aiki da jahilci. Malaman sun yi karatu amma sun ruɗe su gaba ɗaya, babu sunna cikin ayyukansu. Don haka muka yi wannan ainihin wato nasihu da hudubobinmu gaba ɗaya akan wannan ainihin wato bidi'a din. Domin bidi'a kun ga duk abin da aka ce bai zo a hadisi ba, bai zo a Qur'ani hadisi ba, to bidi'a kenan. A zo aikata shi akan cewa an yi aikin lada, alhali kuma ba aikin lada ba ne. Ba ta yadda za a zama aikin lada sai abin da Allah ya tsara a cikin shari'a. Shari'a ta ce ai abu shi kenan, in an yi an samu lada. In kuma ba zo cikin shari'a ba, komai kin aikin banza ne. Domin annabi sallama cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin al'amarin umarnin mu wannan wanda baya ciki, to an mayar masa kayansa. Akwai wani hadisi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda aka wani aiki wanda babu umarni a cikin wannan, to an mayar masa aikin sa. Don haka waɗannan hadisai da ayoyin Alqur'ani inda Allah ke cewa ma atakumur rasulu fakuzuhu, duk abin da manzo ya zo muku ku riƙe shi, kuma na ku an fanta duk abin da ya hane kuma ku hannu. Wannan ayoyi da hadisai hujjoji ne masu ƙarfi masu tabbatar da cewa ashe wannan maulidi da ake yi baya cikin addinin musulunci, bid'a ce kuma haramun ne aka samu. Musamman ma kuma ba a rabuwa da cuɗanya maza da mata. Aiki ko mai kyau ne ma in da kuma maza da mata haɗe, to wannan sai abin da Allah ya riga dama ya ƙayyade aikin haji shine kawai ake gauraya ai maza da mata a lokaci ɗaya. Me yasa ne jama'a matanmu ba sa zuwa masallaci? An ce su yi sallah a gida. Mace inda sallah ɗakinta tana da ladan kamar wanda ya zo masallaci ya sallah, darajar sallata. Saboda haka aka ware maza daban, mata daban. Wannan duk mutumin da ya je ya dubi yadda aka yi ta yi jiyan nan, ai abun kunya ne ma musulmi a ganin cikin wannan al'amari. Arna sun fito suna kallon abin da ake, suna mana dariya. Arna suna mana dariya saboda sun tabbata wannan dai ba dai ba ne. Saboda haka Allah ya kiyaye, Allah sauwaka. Saboda haka wannan ƙungiya ta yi ainihin ittifaqi akan cewa wa'azinta da nasihunta gaba ɗaya da karantarwa ta a wannan kwanaki duka kan wannan bid'ar ne. Allah kuma ya tsare mu, Allah ya kare mana ainihin wato addinin mu, Allah ya rawa mu da bidiyoyi gaba ɗaya, Allah sa mu, Allah da kare mu kan sunnan manzo Allah sallama. Assalamu alaikum warahmatullahi.